معروفا. ولا تعزموا عقدة النكاح حتى يبلغ الكتاب أجله. واعلموا أن الله يعلم ما في أنفسكم فاحذروه. واعلموا أن الله
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. قولي. أما بعد، فيا أمة الإسلام وحراس العقيدة، أحييكم بتحية من عند الله مباركة طيبة، وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda cikin ikonsa da kaddarawarsa ya ba mu daman dawowa domin ci gaba da fassara littafinsa mai girma. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya mana albarka cikin abin da muke karantawa, mu masu karatun da masu sauraron mu gaba ɗaya mu. Abin da muke na kurakurai saboda kasance mu ‘yan adam, muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya yafe mana gaba ɗaya mu. Muna roƙon Allah taimako da gudunmawa, ya mana gudunmawa cikin wannan tafsiri za mu gabatar yanzu. Allah ka taimake mu. Wannan tafsiri yana gudana a cikin masallaci na ɗaya a cikin garin Jalingo, headquarter mulki na jihar Taraba a ƙasar Najeriya. Wannan masallaci mallakan ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, ƙungiyar da marigayi almarhum a Sheikh Ismail Idris bin Zakariya ya assasa. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya gafarta malam kurakuransa da malamin sa na tauhidi, Fadilatu Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya gafarta musu. Jagororin mu tun da kan shugaban majalisar malamai ta ƙasa a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir da mataimakansa da majalisar gudanarwa da agaji tun da ƙasa zuwa rassa, Allah ka saka musu da alkhairi. Muna addu'a ga mai martaba Sarkin Muri, Alhaji Abbas Tafida Jidda, Allah ka saka musu da alkhairi, da sauran shugabannin musulmi, Allah ka saka musu da alkhairi. Yau 5 ga watan Musulunci, watan 9, hijiran fiyayyen halitta ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ta shekara 1445, wanda ya daidai da 15 ga watan 3, miladiyan aihuwan Annabi Isa ɗan Maryamu alaihi salatu wasalam ta shekara 2024. Muna cikin Suratul Baqara, za mu tashi aya ta 239 daidai a martani insha Allah. 240 daidai. Allah ka mana guduma da gudumarka, ka mana kariya da kariyarka, ka mana taimako da taimakonka. Waɗanda suke ba da gudunmawa wajen tafiyar da wannan tafsiri, tun da kan jami'an tsaro na fili da na ɓoye, da 'yan agajinmu, jami'an tsaronmu na ƙungiya, da 'yan midiya da suke ba da gudunmawa wajen yaɗa wannan wa'azi, Allah ka saka musu da alkhairi. Waɗannan kwamitin tafsiri da sauran jagorori da suke ba da gudunmawa, Allah ka ɗauka darajar su, ka saka musu da alkhairi. Sauran mutane ga mu gaba ɗaya da ɗaukin mu, Allah ka biya mana buƙatun mu na alkhairi, ka haɗa mu a gidan aljanna. Allah ya ci.
والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا يتربصن بأنفسهن أربعة أشهر وعشرا.
Na'am.
فإذا بلغن أجلهن فلا جناح عليكم فيما فعلن في أنفسهن بالمعروف.
Na'am.
والله بما تعملون خبير.
Na'am. Haka ne ko? To, bayan Allah ya ba mu labari na waɗanda, wato, wanda ya saki iyalinsa kuma tana da juna biyu ko tana aihuwa ya sake ta. Allah ya mana bayanin yadda ake shayarwa, bayan kuma an gama shayarwa shekara 2 cif cif, idan ya sake ta ne, to zai bar mata ɗan. Namiji sai ya balaga, Mace sai ta an fara neman aurenta. Wannan ita ce ruwaya mafi inganci, saboda hadisi ingantacce da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayani. Wani ya saki matarsa, sai ya zo ya ɗauki ɗan, sai ta kai shi ƙara gun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ta ce, "Zauji yuridu an yadhhaba bibni." Ta ce, "Ya Rasulullah, mijina ya sake ni kuma yana so ya ɗauki ɗana ya tafi da shi." Sai manzo Allah ya kira yaron, ya ɗan fara girma haka. Sai ya ce wa mahaifin, "Koma nan." Sai koma. Sai ya ce mahaifiyar, "Koma nan." Sai ta koma. Sai manzo Allah ya ce, "Haza abuka wa hadhihi ummuka, wannan babanka ne, wannan ko mahaifiyarka ne. Fa khudh ayyuhuma shi'ta, ɗauki bi wanda kake so a cikin su." Fa kaza bi yadi ummihi, sai je kama hannun mahaifiyarsa. Fantalaqat bihi, sai ta tafi da shi. Manzo Allah ya ce, "Naki." Na fata gani. Yawwa. Sannan sun makhtalafu, an yi saɓani. Sabanin da aka yi shine in ya kai mumayyizi kuma ana ganin ga halin da take ciki uwar. Lokacin da yaron ya kai shekara 10 zuwa 11, 12, yarinyar ta kai shekara 10, 11, 12, ana iya ba da zaɓi. Kai alƙali ne, aka zo aka same ko sai ka ce ma yaro, "Wani gida kake so ka zauna, gun babarka ko gun mahaifinka?" A nan inda ya zaɓa nan ake barinsa. An fahimta? Ba ka zuwa ka sake ta kuma ka ɗauke ɗan. In dai ƙanana ne, bar mata ake yi. Sai dai idan tana da mugun tarbiyya, ɗabi'ar ta ba kyau, ko gidansu ba tarbiyya, watakila kafirai ne za su ridar da su, ko kuma suna wani irin tsafe-tsafe ko wani shirka da wasu abubuwa, ko kuma gida ne wanda suke ba tarbiyya kamar bariki, kowa da ubansa a gidan kawai, to nan ba za ka bar 'ya'yanka ba. Amma in ba nan ba, bar musu aka ce. To bayan wannan sai ina ne aya ta ne kanta? 34 ko? Na walladina yatawaffawna ko? Sai Allah ya ce walladina yatawaffawna, wanda suke mutuwa, ya mutu da suke mutuwa, minkum, daga cikin ku ku musulmi, wa yadharuna ay yatrukuna azwajan, suna barin matayensu, yatarabbasana, matayen za su zauna, liyatarabbasana, za su zauna, bi anfusihinna, da kawunansu, ba'dahum, bayan su, anin nikahi, daga barin aure, arba'ata ashhurin, wata 4, wa ashira, da kwana 10, minan layali, na dare da rana. Wala allal hikimata, malam ya ce zai yi hikimar, fi taqdiril idda, cikin kaddara idda, bi hadal miqdari, da wannan kaddara wanda aka yi, annal janina, shi da, idza kana, in ya kasance zakaran, namiji ne, ya taharraku, yana motsi, galiban, mafi rinjaye, li salasati ashhurin, daga wata 3 ne. Wa in kana unsa, in kuma cikin ya kasance mace ce, ya taharraku, yana motsi ne, li arba'ati, ga wata 4. Fa'tubira, sai aka lura, aqsal ajalaini, mafi nisan lokaci shine wata 4, wa zida alaihi ashara, aka ƙara kwana 10, saboda mai istizharan, saboda bayyanawan, idh rubbama tad'ifu alharakatu fala yahssu biha, wa hadha fi ghairi alhawamil. Idan mutum ya rasu ya bar mata, a musulunci za ta yi takaba, za ta yi wata 4 da kwana 10. Hikimar, inji malam, shine idan ka sake ta tana da ciki, lokacin babu abun gwadawa a kamar yanzu da aka samu abun gwada ciki, to babu a lokacin. In tana da ciki, cikin ɗa namiji shi yana motsi ne daga wata 3. Ina fata an gane. Yana motsi daga wata 3 in shi namiji ne. In ciki ya kai wata 3, tun ba a halitta shi ba zai ringa motsi. Za ga cikin tana kaɗa pap, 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 tana ɗan jin wani abu haka, to ciki ne. Amma mace baya motsi cikin sai ya kai wata 4 an busa masa. Ran da aka busa rai lokacin zai fara mutu. To saboda haka sai Allah ya ce to iddan mace takabanta in za ta yi, in mijinta ya rasu, za ta yi wata 4 ta ƙara kwana 10. Wannan kwana 10 da ake, duk abin da ake ciki za a gane. Amma yanzu an ci gaba. Allah kuma shine mai Kai ci gaban. Yawa, ana sakinta, in ta ce ina da ciki, ka yi musu, sai ku tafi asibiti. In kuma ka sake ta kace tana da ciki, ta yi musu, sai ka riƙe ta. An ce ba za ka bar ta je ko ina ba. Da lokacin da ka sake ta sai ka riƙe ta, sai ku kama ta sai gun likita. Ana gwadawa na jini, ba sai ta fi tsari ba. Suna gwadawa yanzu. Zai ja jinin ta ya gwada. In ya gwada, in akwai cikin kwana 2 za a gane da ikon Allah. To yanzu an riga an ci gaba. Amma lokacin kafin wannan shine musulunci ya bare, ya ce shi ciki namiji daga wata 3 yake fara motsi, mace sai ta kai wata 4. Sai sa aka ce to su yi wata 4 da kwana 10. Fa idza balagana, in suka kai ajalahunna, lokacin su, in qadat muddata, ya kare lokacin iddan su, takaban su kenan, tarabbasna, za su zauna, tarabbasa hunna, za su zauna. Haka ne? Fala junaha alaikum, babu laifi akan ku, ayyuhal auliya, ya ku majibantan su wa'annan mata, fi ma fa'alna, cikin abin da suka aikata, fi anfusihinna, cikin kawunan su, min at-tazyin, na ado, wa ta'arrud, da kuma bijirowa, lil kidabi, ga neman aure. Me zai nuna ta gama takaba shine ta yi wanka, ta yi wanka, ta yi kitso, kar ta sa turare. In tana da babanta, in a gidan mijin ne wanda ya rasu take, to sai ta je gaida babanta. Daga ran da ta zo kaga ta yi wanka, ba wai ta sharba ado irin tafi da tsaraici ta ba, ta yi wanka ta tafi gaida babanta ko babanta. To duk wanda ya ganta ya san mijinta ya rasu, ran da ya ganta a gun ya san ta gama zawarci. Ai ta gama takaba, tana cikin zawarci kenan. An gane? To wannan babu laifi kuma a bujiro mata da neman aure, tunda ta nuna. Shine aka ce bil ma'rufi, da kyautawa, shar'an, a shari'anci. Wallahu, Allah, bima ta'maluna, game da abin da kuke aikatawa, khabiru, mai ba da labari ne, alimu, masani ne, bi baɗinihi, da abin da ke koye, ka zahiri, kama abin da ke bayyane. Duk abin da kai Allah ya sani, yana gani. Allah ya ce.
ولا جناح عليكم فيما عرضتم به من خطبة النساء أو أكننتم في أنفسكم. علم الله أنكم ستذكرونهن ولكن لا تواعدوهن سرا، ولكن لا تواعدوهن سرا إلا أن تقولوا قولا معروفا.
Na'am.
ولا تعزموا عقدة النكاح حتى يبلغ الكتاب أجله. واعلموا أن الله يعلم ما في أنفسكم فاحذروه. واعلموا أن الله غفور حليم.
Idza kanat imra'atun, in mace ta kasance, fi iddati talaqi, tana cikin iddan saki da mijinta ya sake ta, aw wafatin, ko kuma takaba na mutuwa, fa innahu yahrum, yana haramta, ala rajulin, ga wani mutum namiji, an yakhtubaha, ya je ya nemi aurenta, li zawajin, don ya ce zai aure ta, qabla an tanqadi iddatuha, kafin ta gama iddanta. Wa man aqada zawaja, wanda ya kulla aure, imra'atan, na mata, mu'taddatan, wacce ke idda ko takaba, wa talazzaza biha, ya je ji daɗi da ita, ala zalika zawaji, a bisa wannan auren, fa innaha tahrumu alayhi abadan, ta haramta masa har abada. Ga yadda karatun yake kafin mu shiga ciki. Idan mace mijinta ya rasu ko mijinta ya sake ta, sai ka zo ka fara neman aurenta. Da ka zo ka fara neman aurenta, ba ta gama idda ba, har ka je ka ba da sadaki aka ɗaura aure, tana cikin idda. Idan aka gane, sai a raba auren, babu shi dama, sai ta dawo. In ta gama, musulunci bai hana kuma ka sake dawowa ba. Amma kuma har in tana cikin iddan ka je ka fara neman ta, har aka zo aka ɗaura aure, har ka sadu da ita, To ta haramta maka in kuku biyu ne a duniya, har abada babu aure tsakanin. Wannan shine abin da shari'a musulunci ya aikata. Saboda haka ba a neman auren mace a cikin idda ko a cikin takaba, sai dai abin da za mu karanta yanzu. Sai Allah ya ce wala junaha alaikum, babu laifi a kanku ya ku mazaje, fi ma arrattum, cikin abin da kuka bujuro, lawhattum, kuka bujuro, bihi, da shi, min khitbatin nisa'i, na neman auren mata, almutawaffa anhunna azwajuhunna, waɗanda mazajensu suka mutu, fil iddati, cikin idda, ka qaulil insani, kaman faɗin mutum, masalan misali, innaki la jamila, ke kina da hali mai kyau. Mijinki ya gaya mu, Allah ji kanwa ne, ya ce ke kina da hali mai kyau. Ɗaya, wa man yajidu misliki, wanda ya samu kamanki ai ya dace a rayuwa saboda halinki, ke malama ce. Duk wannan wa rubba raghibun fiki, kuma gaskiya ni daga ganin ki ma kawai sai na ji gaba na yayi ras, kawai da jikin faɗa mun a zuci. Duk wannan ya halitta ka faɗa. Aw aka nan ko kuka ɓoye, admamtum, haka ne ko? Adamartum, kuka ɓoye, fi anfusikum, cikin kawunanku, min qasdi nikahihinna, na nufin aurensu. To ku sani, alim Allah, tabbas Allah ya sani, annakum, cewa ku, satazkuruna kunna, za ku ambata musu, bil khibati, da neman aure, wala tasbiru, ba za ku iya haƙuri ba, an hunna, akan su. Fa abaha lakum, sai Allah ya halitta muku at-ta'arrud, bujiro da neman auren. Walakin, sai dai, la tuwa'iduhunna sirran, kar ku yi alƙawari kai da ita a ɓoye, ka ce wance ki ɗau alƙawari tsakaninki da Allah, in kin gama idda ko ta kaba za ki aure ni. Ta ce wallahi wallahi na ɗau alƙawari zan aure ka. Wannan haramun. Eh, to la tasrihu, kar ku bayyana, bil khitbati, da neman auren, fi hali sirri, cikin ɓoye, aw jahar, ko a bayyane, alal nikahi, ga aure, illa lakin, sai dai, an taqulu, ku faɗi, ƙaulan, magana, ma'rufa, mai kyau, ai ma urifa shar'an, abin da aka san shi a shari'ance, min at-ta'ridi, na bujuro da magana, falakum zalika, Allah ba ku dama ku yi wannan magana. Wala ta'zimu, kar ku yi niyan, uqdatan nikahi, kullu aure, ala aqdihi, ai ala aqdihi, a bisa kulla shi, hatta ya baloga alkitab, har sai littafin da aka rubuta na saki, al-maktub, abin da aka rubuta, min al-iddati, na idda, ya kai ajalahu, lokacin sa. Haka ne, bi an yantahi, shine ya kai ƙarshe, lokacin ta gama idda, ta gama komai, shikenan. Wa alamu, ku sani ya ku musulmi, annallaha, cewa Allah, ya alamu, yana sani, ma fi anfusikum, abin da ke cikin kawunan ku, min al'azmi, na niyya, wa gairihi, da waninsa. Fa hadaru, to ku kiyaye, an yu'aqibakum, kada Allah ya muku azaba, idza azamtum, in kun yi niyan haka. Wa alamu, kuma ku sani, annallaha, lalle Allah, gafurun, mai gafara ne, liman ya zarahu, haka ne ko, ga wanda yake tsoronsa, halimu, kuma mai haƙuri ne, bi ta'khiril uqubati, da jinkirta azaba, an mustahiqiha, ga wanda ya cancanta a mishi. Saboda haka a musulunci, idan mace tana idda na saki ko tana takaba, baka zuwa ka yi alkawari kai da ita, ka kira ta a waya a yanzu, ka ce wance, eh, ni da ke ne tsakani da Allah. Ka ce kai da ita ne, kana so ta maka alkawari in ta gama takaba ko ta gama idda lalle za ta aure ka, tsakani da Allah ta da wannan alkawari. Wannan haramun ne. In aka yi auren yayi, an ce za a jarrabe ka da son ta, kuma ita kuma za a cire mata son ka. Dole sai aka yi a faru haka malamai suka ce. Kai ta wahala, ta yi ta gara ka, saboda ka taka dokan Allah. In ta zo fita ta ce a gaya maka bata nan, ka zo a ce ta kulle ƙofa, ka zauna bakin ƙofa kai ta jiran ta. To kin dawo ne? Ta ce ina dawo. Ta buɗe gidan ka shiga. Eh, malam dolo ke. To kaga saboda me ka taka dokan Allah, sai Allah ya taka ka. Amma ya halatta yanzu kaman haka, ba wai mai takaba ba ta fita ba ne. Na rubuta wani littafi, hukuncin saki da idda da takaba a musulunci, amma ban zo da shi ba. Ba wai mai takaba ba ta fita ba, in ba ta mai kawo mata abinci, ya halatta ta je ta nemo. A mazhabar Malikiya nan na rubuta shi. Ba yadda za ta yi, wani abu ya taso, tana takaba, sai ta fito. Ta fito daga nan za ta shiga can, sai ka ganta wuf, sai kai sauri, ta riko ɗanta haka ko wani abu, sai ka ce ke mai kosai ban na 300. Ta zo ta ba ta ce ungo ba ta ba ma wannan matar.
Mace ta fi ka wayo, duk wayonka, ta san abin da kake nufi. Wannan ƙosan 300 ta gano abin da kake nufi. Ko ka aika ma ɗanta 200, ka samu Murtala yanzu ka ce, menene 200, Sardauna, ka samu 200 ka ba yaronta, ka ce ungo, ya je da gudu cikin gida. Waye baka 200? Ya ce Alhaji wane ko malam wane ko baban wane. Ta san abin da kake nufi. Wannan duk ya halatta. An gane? Amma dai ka yi alkawari da ita a ɓoye, wannan haramun. Allah ka tsare. Ci gaba.
لا جناح عليكم إن طلقتم النساء ما لم تمسوهن أو تفرضوا لهن فريضة ومتعوهن على الموسع قدره وعلى المقتر قدره متاعا بالمعروف.
Na'am.
حقا على المحسنين.
Wa fi ma yati, cikin abin da zai zo, hukumul mutallaqa, hukuncin wacce aka saka, qabla dukuli, kafin jima'i da ita. Wa hiya halatun jadida, wannan kuma hali ne sabo, ghaira halatu talaq, ba wai hali ne na saki da bil madkhuli, wanda aka yi jima'i bihinna da su ba, allati, wacce istawfaha, wanda aka cika mata min qablu, kafin nan. Wa hiya halatun kathira, wannan hali ne mai yawa, alwuqu, wanda yake afkuwa. Haka ne ko? Fayubayyinu, saboda haka yana bayyanawa ma ala zawjaini, akan abin da ke kan ma'aurata guda biyu, fiha, a ciki, wa ma lahuma, da abin da ke gare su. Fa qala ta'ala, madaukakin sarki ya ce, la junaha alaikum, babu laifi a gare ku, in dallaqtumun nisa, in kun saki mata, ma lam tamassuhunna, matuƙar ba ku yi jima'i da su ba, ai jami'uhunna, ba ku yi jima'i da su ba, aw lam tafridu lahunna farida, ko ba ku farlanta masu sadaki ba, maharan sadaki ba ku musu wannan ba, to wa matti'uhunna, ku ji da su daɗi. Wal fardu bismin wa min huna fahamun, ya ce jawazun nikahi tafawid, ana fahimtan auren jingina, tafawidi shine kaman yaya yin aure ba ambaci sadaki ba. Wa huwa aqadu, shine kulla aure bi tafawidin, da shiru, wanda taqdiru sadaqi, ana kaddara sadaki lahu, a gare shi, awwalu ha, ga farko, aw li ghairihi ma, ko ga wanin su, la ala isqati sadaqi, ba wai yar sadaka ba. Fala yajuzu, baya halitta a ce an yi aure sadaka, li'anna al-mahara, domin sadaki rukunun, rukuni ne, min arkanin nikahi, daga rukunan aure. Fa idza dalaktumun nisa, in kun saki mata, fi nikahi tafawid, cikin auren tafawid, qabla dukuli, kafin ku yi jima'i da su, wal fardu, kuma ku farlanta musu ba, fala mahara lahunna, ba su da sadaki. Nikahu tafawid shine jama'a ku shaida an daura auren Zaidu da Dela a bisa sadaki, sai a yi shiru. Jama'a ku shaida, mun shaida, aure yayi, ya ɗauru. Amma ba zai kwanta da ita ba, ka fara gani daga risala ka gani. Ba zai yi jima'i da ita ya kwanta da ita ba sai ya gaya mata sadakinta. Idan ya shigo ɗaki yana so ya yi jima'i da ita, ce nawa ne sadakina? In ya farlanta mata daidai da ƙawayenta wadda suka yi secondary school tare ko higher Islamic tare ko NCE tare ko suka yi digiri tare, ya ce sadakinki 300,000, ta ce sam, to dole ta yadda, don sauran ƙawayenta su ma 300 300 aka bayar. Amma idan ita ma tare suka yi karatu, ya ce sadakinki 100,000, ta ce a'a, ya ce 200, ta ce a'a, tana da dama ta kashe auren. Don baka ambaci sadaki ba, ita take da ƙarfi a mu. Ta ce ko ka bani 300 ko ba aure. In ya yarda 300 ya sadu da ita, in bai yarda 300 ba ta koma gidansu a daren, ko ya fita ya barta ta kulle ɗakinta. Shi ne kawo tafawid. Ana kulla aure ba tare da an ambaci sadaki ba, a bisa sadaki sai a yi shiru. Idan ya gaya mata daidai tsaranta, daidai matsayin gidansu da kyanta da iliminta da danginta, dole ta karɓa. Idan bai kai wannan ba, tana da dama ta ƙi. Idan ya kai kuma ta ƙi, ba ta isa ba. An fahimta? Shine nikahu tafawid. To an yi wannan auren sai aka yi shi kuma bai ambata ba, sai ya sake ta.
Jama'a, ku shaida an ɗaura auren wane da wance a bisa sadaki, sai aka yi shiru. Tana zuwa kawai don sai ce ya sake ta tun bata tare ba, ko kuma bai yi jima'i da ita ba. Saboda haka sai aka ce mata'an, haka ne ko? Nan ne? Ina ne ko? Wa matti'uhunna ko? Ku ji da su daɗi, utuhunna, ku ba su ma ya tamatta'ana, abin da za su ji daɗi, bihi, da shi. Alal musi'i, mai kuɗi, alghaniyu, mawadaci, minkum, daga cikin ku, qadruhu, gwargwadon samunsa. Wa alal muqtari, shi kuma muqtar, shi kuma talaka, ad-dayyiq, wanda aka kuntata ma arziku, arziki, bai da kuɗi, qadruhu, shi ma gwargwadon samunsa. Yufidu annahu la nazara ila qadar zawjati. Ba wai nan kuma wajen kyautan ba wai gidansu zaka duba ko kyanta ba, a'a, gwargwadon samunka. Ka zo ka aure ta, kai mai kuɗi ne, kawai sai kai bata maka ba, ana ɗaura auren ka ce ka sake ta, za ka iya bata miliyan 10. Ka ce ki je ki ɗan yi maneji da shi kafin ki samu miji, dan ka ɓata mata lokaci. Talaka ne, baka da kuɗi, ka zo aka ɗaura auren sai ka sake ta, ba kwanta da ita ba, sai ka ɗauki 2,000 ka bata ko 3. To baka da kuɗi, kowa gwargwadon sa ne. An fahimta? Yawwa. Wakila aka ce yanzurul hakimu, alƙali ko sarki zai duba ila halihi ma, zuwa ga halayensu, jami'an, gaba ɗaya, alama zuharal wujuh, ga abin da ya bayyana. A nan kuma sarki ne zai duba ya ga samunsa da gidansu da ya ɓata mata lokaci, abin da aka yi, abin da ya zartar, shi za a yi aiki da shi. Haƙƙan, tabbas gaskiya ne, sifatun ne saniya au masdar mu'akkad ne alal muhsinin, wannan tabbas ne, gaskiya ne, haƙƙi ne ga akan masu kyautatawa, almuti'ina, ga su ne masu da'a. Wa hadha, wannan ya dullu, yana nuni ala adami, a bisa rashin wujubi tamattu. Haka ne ko? Jin daɗi ɗin alal mutlaq, kai tsaye, ba wai dole ba ne fi hadhihi hali, a wannan hali ba dole sai yayi ba, amma dai an so. Allah ya ce:
وإن طلقتموهن من قبل أن تمسوهن وقد فرضتم لهن فريضة، وقد فرضتم لهن فريضة فنصف ما فرضتم إلا أن يعفون أو يعفو الذي بيده عقدة النكاح، وأن تعفوا أقرب للتقوى، ولا تنسوا الفضل بينكم، إن الله بما تعملون بصير.
Wa idza dalaktumun nisa, idan kun saki ma, wa idza dalaktumu, haka ne? Wa in dalaktumuhunna, idan kun sake su, min qabli, tun kafin an tamassuhunna, ku yi jima'i da su, wa qad faradtum, kuma kun farlanta, lahunna, a gare su, farida, farillan sadaki, to fa nisfu, rabin ma farradtum, abin da kuka farlanta, yajibu, yake wajaba, lahunna, ga su matan, wa yarji'u lakumun nisf, a dawo muku rabi, ya dawo muku, illa, sai dai lakin kawai an ya'funa, sun yafe, ai azzawjat, su matan, fa yatruk, haka ne ko? Fa yatrukuna hunna, su bar muku shi bila tansifin ko? Fa menene? Bila tansifin ko haka ne? Yawa, ina ne gun? Fa yasqutul kullu kenan, ba tare da wani rabi ba, ko sai faɗi gaba ɗaya, ce ba komai. Aw ya'fu wallazi, ko kuma ya yafe wanda biyadihi uqdatun nikahi, kullu auren yake hannunsa, wa huwa zawji, shine miji, fa yatruku lahal kullu, ya bar mata duka. Wa an Ibni Abbas, daga Abdullahi dan Abbas ya ce alwaliyu idza kanat mahjura, haka ne ko? Fala haraja fi zalika. Saboda haka kai da ka aure ta, ɗaya ne guda biyu. Kai da ka auri matan, kai mijin, an zo an ɗaura aure, an ɗaura auren wane da wance a bisa sadaki 600,000. Ana ɗaura aure sai ka ce ka sake ta, to tana da rabi, 300,000. In kuma son samu ne, tunda kai ka sake ta, ba ita ta ƙi ba, ka ɓata mata lokaci, ka cuce ta, ka mata kaza, ka mata kaza, To son samu ka nuna mazantaka ka yafe mata gaba ɗaya. Saboda wannan 600,000 za ta je ta rinka manage da shi kafin wani ya zo. Hikimar haka shine wani jin wannan sadakin 600,000 da ta samu aka bar mata zai iya sako kai ya ce ko rubu dinari na bata, insha Allah sai a ɗaura aure. Insha Allah za mu yi magana akan rubu dinari nan gaban Allah yadda. Allah ka ce muke mu. An gane? Yawa, saboda haka shi ko kuma ita ma ta ce ba damuwa kawai ka riƙe kayanka, amma in bazawara ce. Amma budurwa ba za ta iya bari ba saboda me? Saboda ita ba ta da hankali sosai. An gane? Shine au ya afu allazi bi yadihi uqdatun nikah ko ina ne gun? Wa an ta'afu, kuma ku yafe din, aqrab shi yafi littaqwa ga tsoron Allah. Ai afu zawji, shi mijin ya yafe, mustahabun, an so, ila taqwa, domin abin da ake nufi da tsoron Allah imtisalu amrillah, siffantuwa da umarnin Allah. Haka ne, li'anna al-khitaba, domin maganan lil azwaji ga mazaje ne. Wakila aka ce lil janibai, ga ɓangare biyu. Wa fi taghlibun lirrijali, amma dai an rinjayar da mazaje. Walakin sai dai la yadkhulu huna, bai shiga a nan ba, waliyul shi mahjur din kenan, shi bai shiga ciki ba. Yawwa, ko ita in bazawara ce ta ce ba komai, ko kuma kai mijin ka ce ɗauka duka, amma dai an fi rinjayar da shi namijin akan cewa ya yafe mata. Allah ya ci. Allah ce wala tansawul fadla, kar ku manta falala bainakum a tsakaninku. Ai haka ne ko an ya tafaddala ko shine ba'dukum ala ba'din, sashi fifikon sashi akan sashi. Kai namiji ka nuna mazantaka cewa duk inda mace ta kai da ƙarfi namiji ya fita, kuma ta ce tana son ka har ta yadda a ɗaura muku aure. Dan Allah kar ka manta wannan abu, duk yadda aka yi kar ka cutar da ita. Ina fata an gane. Kar ku manta bainakum ko sai menene? Inna Allah, tabbas Allah, bima ta'maluna, game da abin da kuke aikatawa, basirun, mai gani ne. Fa yujazikum, zai saka ka muku bihi da shi. Allah ya ci.
حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين.
Na Allah madaukakin sarki ya ce al-mawdu'u huna, mawdu'in a nan shine al-hukmu, shine hukunci, ala tad'ifi masailin nikahi wa mashakil al-azwaj wal aulad, farubbama tu'addi hadhihi al-hala ila al-ishtigali an salati. Saboda haka sai aka yi menene? Fa bi munasabati zalika qala ta'ala. Magana dai ana magana ne akan auratayya, abin da ya shafi zaman aure da aihuwa da shayarwa da saki da sauransu. Sai aka kawo maganan sallah. Saboda me? Duk wannan abubuwan ɗabi'o'in ba za su tsaya ba sai sallah ya tsaya. Mutumin da sallarsa bata karɓu ba, aikinsa bai karɓuwa. In ka ga mutum ya tsaya akan addini daram, sallarsa tana karɓuwa. Yawwa, wannan azumi da kaga ake yi ɗin nan, idan mutum sallarsa ba ta karɓuwa, sha'awan zuwa gun karatun da ma Allah zai sha rana ne kawai abun sai sha wahalan azumi. Ya zo ya zai bubbuga sallar, dan me? Bai san kabli ba, bai san ba'adi ba, bai san farillan sallah ba, bai san sunnonin sallah ba, bai san mustahaban sallah ba, bai san farillan alwala ba, bai san sunnonin alwala, bai san mustahaban alwala ba. Kawai bugawa yake abunsa. Saboda haka bai da wani abu. In kaje zaka same shi a bakin titi, wani ma yanzu da sigari yake fara buɗe baki, ba ruwansa. In ya gama kuma, duk da aka ce an ɗaure shedanu, to yanzu haka shine shedanin kansa da kansa. Wani yanzu haka yana gidan mata, wani yana shan wiwi, wani yana shan ƙwaya. Duk azumin da ake sai yayi sabo. Don me? Sallar bata karɓu ba. Kawai bugawa yake. Akwai ma wanda yake azumin baya sallah, to ina kuma ake magana? Sai sa duk abin da Allah zai yi a cikin Alkurani, in ya tattaro abu sai ya kawo maganar sallah. Saboda me? Sai sallah ya karɓu ayyuka yake karɓuwa. An fahimta? Saboda haka sai Allah madaukakin sarki ya ce hafizu ala salawati, ku kiyaye daga salloli ya ku musulmi, alkam, salloli guda biyar, bi adaiha, ku ba da ita, fi auqatiha, a lokutanta, kamila, cikakkiya, kamilatul arkani, rukunanta a cike, wa shurut, da kuma sharaɗinta. Kun ga mai kawaidi Da ya kawo maganan sallah, ya kawo maganan alwala da tsarki, ya kawo maganan tsarki da alwala da sallah, sai ce fa man lam ya'rif, wanda bai san hadal wannan ka'idar ba, sai ce la ya'rifu shay, bai san kuma fi dinillahi, cikin addinin Allah. Sai ce fa salatu, sallasa batilatu, baciciya ce. Yace hakan nan yankansa, hakan nan ba za a bi shi sallah ba. Wannan magana ka duba yadda malaman magabata salafus salih suka ɗauki ɗaya bayan ɗaya suka mata shari'a da hujjoji gaba ɗaya. Domin me? In baka san addini ba, to ina ko musulunci yake? Saboda haka sai duk abubuwan da yake faruwa ga ɗan adam yau da kuke gani ake ta ɓarna, a rashin tsare sallah ne. Wala da kan shugaban ƙasa zuwa mataimakin shugaban ƙasa, ka ɗauko ministoci, sanatoci, permanent secretary, kowane da ɓangarensu, har ka dawo jiha, gwamna da sauransu da waye, har ka dawo ƙaramar hukuma da ɗaiɗaikun mutane da 'yan kasuwa da talakawa. Duk wannan ɓarnar da kaga ake, rashin tsare sallah ne. Wallahi na gano idan sallar mutum na karɓuwa, ba zai yi wa'annan ɓarna ba, ba za ka yi ba yi. To amma babu, ka je ka ɗirko haram, ka ɗirka cikinka, ka zo ka yi sallah, bai za ta karɓu. To amma kuma abin damuwa shine shi baya ganewa. To in ba sallah aka tsare ta karɓu ba, zai yi ba. Sai sa kaga wanda suke nema su kawo matsala sun dinga kawo abubuwa a cikin sallah wanda ba irinsa ba. Allah ka tsare mu. Saboda haka Allah ce ku tsare ta. Wasalatul wusta, da kuma sallar tsakiya. Yace wannan ita ce mai falala, mu'annasa ce aka kawo ta. Al-awsat ya ce min al-was'i ne, alladhi huwa al-khiyar, shi ita ce zababbiya. Wa laysat min al-was'i alladhi ma'anahu at-tawassut ne baina shay'aini. Kawai kowace sallah daga sallar asubahi, azhar, la'asar, magariba, isha, kowace wusuɗa ce, ka tsarkake, ka kiyaye ta. Allah madaukakin sarki ya ce wa qumu, ku tsaya ko lillahi, ga Allah, fi salati, a cikin sallah, qanitina, kuna masu da'a. Kaila aka ce mu'iina, kuna masu da'a, li qaulihi sallallahu alaihi wasallam, saboda faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dake cewa kullu qunuti, duk wani alqunuti, fil qur'ani, cikin alqur'ani, fa huwa da'atu, shine biyayya ga Allah. Rawahu Ahmad, Imamu Ahmad ya kawo gaiki da waninsa. Wakila aka ce sakitina, kuna masu shiru. Saboda haka ba a so duk abin da ka san zai motsi a jikinka, to in ka zo sallah ka cire shi. Wannan abubuwan da kuka ga mutane suke yi a cikin sallah, ya bar waya ya ta ƙara, ai yana jefa ka cikin damuwa ne. Lokacin da ya wannan ƙarar sai ya firgitar da kai. Saboda haka abu mafi abinda mafi kyau, abinda ake faɗa kafin ka sallah, ko ka kashe ko ka sumar da ita, duk wannan shi ake so. Saboda haka sai aka ce sakitina li hadisi Zaid, saboda hadisin Zaid bin Arqam yace kunna natakallamu, mun kasance muna magana, fi salati, a cikin sallah, hatta nazalat, har sai da aya ta sauka. Fa amarana, sai annabi ya umurce mu, bisukuti, da yin shiru, wani haina, kuma ya hana mu, anil kalami, daga magana. Rawahu shaykhan, Ibani, Bukhari da Muslim suka rawaito. Duk ɗaya ne, ko kuna shiru ko kuna da'a, qanitina. Farkon musulunci suna sallah suna magana. Saboda haka akwai abin da yake farkon musulunci ne da an yi shi, in ka zo ka ce wai yanzu kuma an yi shi, ba kowane abu ne annabi ya yi za ka zo ka ce ai annabi ya yi ba, baka gane karatu ba. Akwai farko farkon musulunci, akwai ƙarshen musulunci. Sai sa shi Imamu Malik mazhabarta sai ya gina akan amalu ahlul Madina, aikin mutanen Madina. Madina ita ce matattaran sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bayan rasuwansa. In ka tara sahabbai kashi 100, 90 a Madina suka rayu, a nan suka rasu. Saboda haka abin da ya samu sahabbai suke kai, ko da ka ce ga hadisi, sai aka zo aka ce ga Abubakar yayi kaza ko Umar, to na Abubakar zai ɗauka ko Umar, domin kai baka kai Sayyidina Abubakar sanin wannan hadisin ba. Wanda ya ɗauko maka hadisin bai kai Abubakar gaskiya ba. Tsakanin Abubakar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ba kowa. Shi kuma wanda ya rawaito wannan hadisin zai yi tsakaninsa da Annabi akwai mutum biyu ko uku. To a cikin mutum uku nan za a samu mara gaskiya, watakila ya faɗi ba haka ba. Sai sa shi Imamu Malik idan aka ce ga abin da Abubakar ya yi ko Umar ko Usman ko Aliyu, to ajiye hadisi yake ɗau aikinsu. Wanda bai gane karatu ba sai ce ka magana Annabi za ka ɗauko maganar sahabi, ayya baka gane karatun ba.
Ai su Annabi ya ce yadda Allah ya zaɓi zuciya na ya tsarkake ni, haka ya zaɓi zuciyarsu ya tsarkake su. Saboda sadaka da Sayyidina Usman yake yi, mala'ika Jibril ya soko ya ce ka kira Usman. Ya gaya Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya kira Sayyidina Usman ya ce a kira shi yazo. Ya ce ka gaya masa gashi a masallacinka, Allah ya ce ka gaya wa Usman duk abin da Usman ya yi, Allah ya ce na yafe masa. Har ya bar duniya, gabansa da bayansa Allah ya ce na karɓa duk abin da ya yi daidai. Lokacin da aka zo mai da ba ya cika sallah ba, munafikai suka farca ma dan Mas'ud, ya zai cika sallah, manzo Allah yana yin ƙasar? Yace kai ni ba bi ni har ga Allah, kuma duk abin da ya an karɓa. To me za ku ce? Saboda haka da kiran sallah ai so ɗaya ake yi a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, a zamanin Sayyidina Abubakar so ɗaya, Umar so ɗaya, da musulunci ya cika Sayyidina Usman ya ƙara na biyu. In ka zo ka ce bid'a ce, baka gane ne bid'a ba. An fahimci karatu? Saboda haka qanitina, ku zama masu nutsuwa. Sai Allah ya ce ne.
فإن خفتم فرجالا أو ركبانا.
Na'am.
فإذا أمنتم فاذكروا الله كما علمكم ما لم تكونوا تعلمون.
Na'am. Na'am, ya ce me? Allah madaukakin sarki fa in kiftu, in kun ji tsoro, min aduwin, daga makiya, haka ne ko? Aw sailin aw sab'in, ko kuma saukar ruwan sama, ko kuma menene, masu kai farmaki, zakuna, namun daji, farijalan, ku rinka tafiya a kafa kuna sallah. Ba ɗauke maka sallah ba, kana tafiya kana sallah. Allahu akbar, sami Allahu liman wa rabbana wa lakal, kana tafiya kuna yi. Jamu rajulin ne, ay mashatu, kuna tafiya, sallu, ku yi sallah, kuna tafiya ku yi sallah, aw rukubanan, ko kuna kan abun hawa, jam'u rakib, ai kaifa amkana, duk yanda ya yiwu, mustaqbilil qiblata, kuna fuskantar alqibla, au gairiha, ko waninta, yumi'u, saboda haka sai ku yi ima'i bin ruku'i, wajen ruku'u, wa sujud, sujada. Ka ɗauka ko yanzu ka ce na yi ruku'u, na yi sujada, na dago daga ruku'u, na yi sujada, kana tafiya akan doki kana yi. Saboda haka a mazhabar Malikiya zaka iya yin nafila akan jaki. Idan ka kalli gabar kawai ka fara, ko ya juya maka, ci gaba da yi. Saboda haka ya samu sabai suke yi. Zaka samu sallah a cikin jirgin ruwa, zaka samu yadda ake duka, ya ake yi, duk yadda aka kawo shi, ka samu fuka hau sun kawo sun yi bayani. Insha Allah za mu yi bayani ɗaya bayan ɗaya da ikon Allah. An fahimta? Saboda haka ko kuna kan abun hawa, yawa, fa idza amintum, in kun aminta, min al-khawfi, daga tsoro, fazkurullaha, ku ambaci Allah, ai sallu, ku yi sallah, kama allamakum, kaman yadda Allah ya sanar da ku, ma lam takunu ta'lamuna, abin da da ku ba ku sani ba. Haka ne ko? Kila aka ce ta'limihi ɗin nan shine min fara'idha, shine farillanta, wa huququha, da haƙoƙinta. Wal qafu bi ma'ana mislu ne. Saboda haka mutane su gane, kun ga wannan littafi da ya kawo, ya ce ahkamul fiqhiyya ce, wanda hadisai ne wanda ake gani hadisin ya zo, amma a mazhabar Malikiya suka ce gashi yadda Imamu Malik yayi. Da yawa zaka samu suna ba da fatawa, sai a zo a ce mai sallan azahar ya bi mai la'asar sallah, ko ba haka ba? Ko kuma mai sallan farilla ya zo ya bi mai nafila sallah. Babu hadisi akan wannan, babu hadisi ko ɗaya ce maka Annabi ya ce ko ya ce ya yi aikata, babu ci. Me ya faru? Abu ne guda biyu. Na farko, zuwa a zo a ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi sallan tsoro da sahabbai, sallan azahar, an tafi yaƙi, ya yi raka'a biyu, ya zauna ya yi tahiya, ya nuna ma sahabbai, suka tayi suka ciko biyu, suka koma suka samu sauran sahabbai, suka karɓi makamai, suka zo suka samu sauran, suka samu manzo Allah yana zaune, suka yi kabbara, suka yi, manzo Allah ya tayi suka cika biyu da su, yayi sallama, su kuma suka tayi suka cika nasu. Sai aka zo aka ce wai a wannan sallar tsoron da aka yi, shi Annabi na farkon nasa na farilla ne, na biyu nafila. Wannan ba haka yake. Sallar tsoro daban, sallar zaman gida daban.
Na biyu, hadisin da aka zo aka kawo aka ce ba wai hadisi ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Mu'azu bin Jabal ne. Mu'azu bin Jabal da aka zo aka ce yayi sallah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi yana daga cikin 'yan majalisar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na gaba gaba. In ya zo tun da safe bai barin gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai bayan isha'i. Saboda haka wata rana ya bar gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya je sa mutanansa suna sallah. Sai ya ce bari na bi su don su nutsu da ni, tunda ni nawa na yi sallah da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na farilla, bari na bi su ne mai da ita nawa sunna, ai nafila ɗaya, ko kuma sun sa shi. Sa'id bin Musayyib akirul mutaqaddimin ya ce ba haka ba ne, ga littafi zan zo karanta maka. Sa'id bin Musayyib yayi karatu a gunna na Aisha, a gun ta karanta fiqh, ya karanci hadisi a gun Abdullahi dan Mas'ud, ya karanci tafsiri a gun Abdullahi dan Abbas, ya yi karatu a gun Abu Huraira, ya ga sahabbai mutum 70 da suka halarci yaƙin Badar, shi ya zauna da su. Ya ce a'a, abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya wa Mu'azu bin Jabal, ya ce ya Mu'azu, imma an tusalli ma'i wa imma an tukaffir salata. Ko dai mu yi sallah da kai a nan, in ka tafi gun mutanen kar ka bi su sallah, ko kuma in muka tashi za mu yi isha, ka bar isha ka je ka tafi ka je ka yi. Wannan shine fassarar Sa'id bin Musayyib, wanda ya karatu a gunna na Aisha, ya yi karatu a gun Abu Huraira, ya yi karatu a gun Abdullahi dan Mas'ud, ya yi karatu a gun Abdullahi dan Abbas. Ya ga sahabbai mutum 70 da suka halarci yaƙin Badar. Saboda haka babu hadisin cewa an ce mai farilla ya zo ya bi mai nafila, wallahi babu hadisi. Karat babu. La fakara. In kuma akwai wanda ya ce akwai, to kalubalensa ba alfahari. Babu hadisi. Wanda aka cewa za a ce wai akwai hadisi ai mai gashi abu, a'a, wannan ne ake cewa Mu'azu bin Jabal ita ce. Kuma Mu'azu bin Jabal ɗin shi ya kawo hadisin sake hannu. Duk za mu zo mu yi magana da ikon Allah. Ina fata an gane. Saboda haka babu wani cewa Mu'azu bin Jabal ya bi Annabi sallallahu alaihi wasallama sallah kuma ya je yayi da mutanensa, babu wannan. Babu shi. Babu shi. Sallah kuma tsoro daban, sallar zaman gida daban. Cewa ai ana kawo hujja ai manzo Allah ya sallah da su, wannan ai da bai yake. Na rubuta littafi, zan zo da shi nan in karanta shi insha Allah. Eh, iya nan da na rubuta littafi, ba wai wa'azi nake na wuce ba, a'a, littafi ne sukutun na rubuta, zan zo maka da shi nan akan wannan kadiya din. Ina fata an gane. Saboda haka rukuba na yawa. To saboda haka ba a zuwa a zo ya ga zuwa ga ce adalla dalla rabu da su kawai, jahilai kawai. Wai ya zo ba kai za ka ce a'a, mu ba bi sallar asar ba, za mu yi la'asar ne, shi ko bai azar ba, lalla rabu da su. Mace ce yana zagi mai hankali. Kai na ka samu. Wannan ita ce mazhabar Malikiya. Saboda haka babu wani hadisi cewa manzo Allah ya ce ko manzo Allah ya yi, babu shi. Karan kaf la fakar babu, na gaya maka. Mu kuma akwai a kawo. Su ne wannan biyun ake dogaro shi. Ni na feɗe su wa'annan gaba ɗaya, na rubuta littafi akai. Saboda haka za a kawo maka da ikon Allah, Allah ka taimake mu. Kun sani addinin musulunci baya tafiya sai da taimako. Mun kawo a nan saboda taimakon da Sayyidina Usman yake yi ne na dukiyarsa. Allah ya ce ya yafe masa. Gaba ɗaya, kowa da gwargwadon yadda zai bayar. Yawwa. Kowa, wani zai taimaki addini da dukiyarsa, wani zai taimaki addini da iliminsa, wani zai taimaki addini da ƙarfinsa, wani zai taimaki addini da mulkinsa. Kowa da inda ake haɗuwa, addinin musulunci ɗaukar ɗaki ne. Yawwa. Kowa ya taimaka, saboda haka a tashi a taimaka fi sabilillahi. Allah ka taimake mu. Allah ka ɗora mu a daidai. Ci gaba Allah rama. Lokaci yayi? To alhamdulillah. A taimaka fi sabilillahi aka ji gashi.
Alhamdulillah, wa sallallahu ala nabiyil karim, amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mun saurari tafsirin Alqur'ani da girma.
Kawo 800.
Wakilin shugaban majalisar malamai na ƙasa, a Sheikh Tadiya Najeriya, wanda ya turo mana babban malami na wannan gari namu da Jalingo, kuma a wannan babban masallacin mu na ɗaya NTA kusa da NTA office.
Yau raba.
Dr. Musa Salihu Al-Burhan Tare da aran masa Hafiz Sa'ad Yusuf daga Tilde, jihar Bauchi. Muna musu fata Allah Tabaraka wa ta'ala ya saka musu da alkhairi. Kuma muna maraba da zuwan wato Honorable Umar Adamu Sarki, memban da yake wakiltar Jalingo ta ɗaya, ya zo ya ga karantarwar da malam yake karantar da mu a cikin wannan masallaci mai albarka. Muna masa maraba da zuwa, kuma Allah saka mishi da alkhairi. Bayan haka, insha Allah, malam zai bayani kafin nan.
صلوا على النبي الكريم. اللهم صل على محمد وسلم وعلى